اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah Ubangiji halittu, tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da sahabbansa da iyalan gidansa da wanda suka bi koyarwarsa har tashin kiyama. Yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Za mu ci gaba daga inda muka ajiye karatu. Muna cikin Suratul Hadid. Suratul Hadid mun ce madaniya ne. Za mu tashi daga aya ta 7. Karatun baya Ubangiji ya ce yana shigar da wuni dare cikin wuni, kuma ya shigar da wuni cikin dare. Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili wa huwa alimun bi dhati sudur. Kuma duk abin da kira zan mutane ya kunsa, Allah ya san da shi. Na'am, aminu billah.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Ubangiji ta ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abinda muka sa muku a matsayin wakili gare shi, kuka zama khalifa a cikinsa. Shi ne ainihin dukiyan da aka baku kenan, ku wakilai ne akan dukiyar. Fallazina amanu minkum, to wani suka yi imani cikin ku, wa anfaku, suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da ladan mai girma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba da umarni ne cewa a yi imani da shi. Imanin da Allah shine ka ba da gaskiya farko cewa akwai Allah din, imani bi hujudihi, imani da samuwarsa cewa lalle Allah na nan, da baki da gangan jikinka kai imani akwai Allah. Sannan ka gaskata shi subhanahu wata'ala da duk abin da ya ba da umarni. Imani yana da rukunai guda shida, ka ba da gaskiya gare su duka. Amma nan Ya maci biyu kadai, shi da manzonsa. Domin ka ba da gaskiya da Allah, sannan ka ba da gaskiya ga manzansa, to kaga za ka yi iman da sauran kenan. Kofa ne na yin imani da littafai da manzon ya zo da shi, tunda ka yarda da manzon, za ka yarda da abin da ya zo da shi. Kuma za ka yi imani da sauran annabawa, tunda ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka yi imani da sauran littafai, sannan za ka yi imani da kiyama. Dama abin da kake ya sa ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzonsa, saboda ka yi imani da ran tashin kiyama. Sannan ka yi imani da abin da Allah ya kaddara, abin da Allah ya hukunta. Don haka sai Allah ya ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da shi kenan, da manzonsa, ta fuskan da yake mafi cika, wato gaba da yin imani, kuma ka tabbata kan imani din. Bayan wannan sai Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi. Sai Allah ya kwadatar kan ciyar mimma ja'alakum, na daga cikin abin da ya sanya ku kuka zama mustaqlifina fihi, masu kamar ku zama khalifa ne akan dukiyar. Ai mimma huwa ma'akum, daga abin da ke tare da ku na dukiya, ala sabil ariya, ta ainihin hanyar kamar Allah ya ba ku aron wannan dukiyar ne, an hara muku ne. Don haka fa innahu qad kana fi aidi man kana qablikum, wanda da can ma ai ba hannunku take ba. In ka ga dukiya hannunka, ai kafin ta zo hannunka tana hannun wani. Kafin kai ka yi, ai wani yayi. Su masara ilaikum, sannan ya taho wajenku. To Allah ta'ala shi ke juya, ake juya shi tsakaninku. Don haka an wakilta ku a kansa ne, amma asalin dukiyan ta Allah ce. Akwai hadisin kudisi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa dukiya nashi ne, aljanna tashi ce, sai ce ku siya aljanna ta da dukiyan da na baku. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai shiryar zuwa ga aiki na da abin da Allah ya wakilta ku a kai na dukiya. Kenan ku wakilin Allah ne akan wannan dukiyar subhanahu wa ta'ala, ta hanyar ciyar da shi ta hanyar da'a. Fa in tafa'alu, in kun aikata da'a da shi, shikenan, dama haka ake so. Wa illa, in kuma kuka ki yin aikin alkhairi da shi, hasibukum alai, Allah zai muku isabi a kansa. Wa aqabikum litarakukum liwajibatu fihi, kuma Allah zai muku hukuba na barin aikata abin da ya zama wajibi a kanka game da dukiyar. Yasa Allah ya ce mimma ja'alakum mustaqlifina fihi. Ai ishara, Allah yana nuna ne ila annahu sayakunu mukhlafan anka, cewa zai kasance kai ma a gare ka wata rana wani zai maye gurbin wannan dukiyar a madadin kai, sai koma hannun wani. Yana yiwa fala Allah warasuka, yana yiwa a tana nan a gidanka, amma dukiyar ya bar hannunka ya koma hannun wanda zai gaje ka, ɗanka kenan. Ko ba na yi haka nan ba?
Ke ka mutu ka batta, an ga an rabar. Kaga Allah ya canza gurbin wannan dukiya ya koma hannu wani kenan. Da kai kake musarrafa shi, yanzu musarrafe ya koma hannu wani, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Kuma yana yi wa wannan da ya zai gaji dukiyan, yana yi wa kuma yi wa Allah da ya bi dokokin Allah da shi kamar yadda ake buƙata. To a nan kayan arziki, ka ci nasara kenan. Yana yiwa kuma ya koma yana saba wa Allah da shi kuma, Allah ya kare mu. Sai ya koma zunubin kuma zai koma ya ko yana sarrafa shi alal ithmi wal udwan, akan sabar Allah da ƙetare iyaka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wani daga cikinku face ya fi son dukiyar magajinsa akan nashi. Sani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani cewa dukiyarka shine wanda ka ciyar. Shine dukiyar naka wanda ka yi aikin alkhairi da shi. Ya ce na magaji kuma shine wanda ka jinkirtar, wanda ka ajiye, wanda ka ɓoye baka yi komai da shi ba, to wannan shine na magaji. Amma wanda kai ka amfani da shi aikin mai kyau, aikin alkhairi, to wannan shine naka, domin kai ne shine ladan ka zai gare ka. Wannan da ka ajiye raba shi za a yi baka na, kaga ya zama dukiyar magaji kenan. Kuma kowa mutane sun fi so na wanda zai gaje su akan nasu ne. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin hutuba, sai da ya kai a manzo na cewa alhaakum takathur, ina karanta wannan aya cewa yin alfahar da yawan dukiya ko ya'ya sun shigartar da ku daga aikata alkhairi. Sai annabi ke cewa dan adam yana cewa dukiya na, dukiya na. Ya ce wa allaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Kai kana da wani dukiya naka sai dai wanda ka ci kuma ya kare. Aw labista fa ablait, ko kuma wanda ka sa a matsayin sutura kuma ta tsufa ta yage, wasu sun yage. Aw ma tasaddaqta, ko kuma wanda ka yi ba da a matsayin sadaka fa amdaita, sannan kuma ya wuce. Kaga cikin ukun nan kenan shine abin da ka yi da dukiya, ko ka ci, ko ka sa sutura, ko ka yi sadaka. Kaga wanda ka bara matsayin sadaka, to shi ne zaka tara da ladan a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka Allah ya ce ku ciyar daga abin da Allah ya ba ku na wakilci na dukiya. Falladhina amanu minkum wa anfaqu, to wanda suka imani a cikin ku, kaga sai da Allah ya gabatar da imani akan ciyarwa, domin duk wani aiki in ba yi shi tare da imani ba, in babu imani Allah ba zai anshi wani aikin ba. Yana cikin sharuɗai da yake sa karɓi aiki, ya zamanto mai yin aikin yana da imani, ya yi shi da imani ne. Shi sai sai innal ladhina amanu, sai ce wa amilus salihat, sai an kawo imani sannan a kawo aiki na ƙwarai.
Bai ce wanda suka yi ciyar sannan suka yi imani ba, bai ce fallazina anfaqu wa amanu ba, a sai ce fallazina amanu sannan wa anfaqu. Domin duk wani aiki to yana bi bayan imani ne. Sallah ne, azumi ne, kowane irin aiki na da to sai da imani tuku. Zaka da wanda suka yi imani a cikin ku suka ciyar, Allah ce lahum, a gare su ajrun kabir, suna da lada wanda ke mai girma. Ai targhib fil imani wal infaq fi ta'atihi. Allah yana kwadatarwa wajen yin imani da ciyarwa cikin da'a Allah. Sai Allah ya ce wa malakum
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me gare ku, me yasa ku ba ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum, alhali manzo yana kiranku, manzon Allah yana kiranku, lituminu bi rabbikum, don ku yi imani da Ubangijinku. Ay wa ay shay yamna'ukum an min al-iman war rasul yad'ukum wal rasulu bayna azhurikum. Wani abu ne yake hana ku yin imani? Me abu ne yake hana ku imani da Allah? Alhali dalilai na yin imani da Allah ya tabbata, dukkan hujjoji ya tsayu a kanku na ku yi imani da Allah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaga wannan yana cikin hujjoji da yake tabbatar cewa ya kamata ku yi imani da Allah. Allah ce yaya kuke kafircewa Allah alhali kun kasance matattu sai Allah ya raye da ku, kuna ɗigo maniyi babu rai a cikinsa, babu motsi, sai Allah ya raya ku, ya jefa ku a cikin cikin mahaifiyarku, kuka yi wasu watanni ila kadar ma'alum, zuwa wani lokaci sananne da Allah ya kaddara, tun daga wata 6, 7 har zuwa 9, wasu shekara, sai ya fitar da ku. Sannan a haife ku kuna raye, shi ma ku ta yin rayuwar nan shi ma ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali na musamman. Zuwa ga shekaran da Allah ya ga dama ya diba kowa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul an'am, farkon suratul an'am. Alhamdulillah ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
نعم. الله أكبر. Allah ta ce huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan.
Allah madaukin sarki shine wanda ya halicce ku daga laka, kakanku, babanku Annabi Adam, asalinsa kenan. So haka kuma kuna da wannan kaso na halitta daga laka. Thumma qada ajalan, sannan ya hukunta ajali, ya hukunta mutuwa bayan halittan akwai mutuwa. Wa ajalin musamman indahu, sannan ajali na musamman shi tashin kiyama kenan, yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya thumma antum tamtarun, sannan ga ku kuna kwankwanto, kuna shakka. Kaga summa yumitukum thumma yuhyikum, sai ya kashe ku sannan ya raya da ku bayan mutuwa. Li ajalin hisab, don sakamakon don tashin kiyama, don hisabi. Ya kuke kafircewa Allah? Kenan wani abu ne yake hana ku yi imani? War rasulu baina azhurikum, alhali manzo yana cikinku, yana tsakaninku. Yad'ukum, yana kirayenku ila zalika, zuwa ga imani da Allah din. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta mana addu'o'in sahabbai da suke yi, kuma ya kawo shi a cikin Alkur'ani mai girma. Rabbana innana sami'na yunadiyan lil imani.
ربنا إنا سمعنا مناديا
Innana sami'na.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان إن ينادي للإيمان ربكم أن آمنوا بربكم فآمنا.
An aminu bi rabbikum. An aminu bi rabbikum. Fa amanna.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Na'am. Allah yana sifanta wato sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Cikin halittar samai da kasai da sabanin dare da wuni, dare ya tafi wuni ya zo, wuni ya tafi dare ya zo, Allah ya ce akwai ayoyi ga masu hankali. Masu hankali ne Allah ke siffanta su, su ne sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da duk wanda ya biyo bayan su. Suna cewa rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil imani, ya Ubangijinmu mun ji wani mai kira, shi na Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani, yana kira zuwa ga imani da Allah, cewa aminu bi rabbikum, ku yi fa imani da Ubangijinku. Kuma fa'amanna, sai muka yi imani, mu amsa kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce faghfir lana rabbana faghfir lana zunubana, don haka ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana miyagun ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, in ka zo karɓar ranmu ka karɓi ranmu tare da masu biyayya gare ka. Da wannan ne malamai sai ashe kana iya yin tawassul da wani aikin da Allah ya saka. Kaga an yi shelan imani kuma sun yi imani, sai suka roki Allah da wannan imani da suka yi. A matsayinka na musulmi mai imani da Allah, To wannan imanin da ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kai ma ka yi kamun kafa da shi wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah sai to me yake damun ku, me yake hana ku yin imani, alhali ga manzo a cikin ku yana kiran ku zuwa ga imanin nan? Wa bayyana lakum al-hujjaj wal burhan ala sihhati ma ja'akum bihi. Alhali manzan yana bayyana muku hujjoji, dalilai wanda ke nuna ingancin abin da ya zo muku da shi. Ba surutu kawai yake muku ba, duk abin da ya gaya muku sai ya kafa muku hujja. Babbar mujizan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku da shi shine Alkur'ani, wanda karatun shekaran jiya mun karanta, Allah ya ce innahu la Qur'an karim fi kitabin makanun. Shine babbar mujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kafirai suka nemi cewa me yasa ba ba Annabi Muhammad aya ba, me yasa ba aiko shi irin ayan da manzannin farko suka zo da shi ba? Suka ce Yahudu suna ce wai an ce kar mu iman da wani manzo hatta ya atina bi qurbani ta'kuluhu nar, sai wannan manzon ya zo mana da wani baiko wanda wuta zai ci shi daga sama, aya kenan. Kamar da wuta zai ɗauke ragon Habilu. Kamar yadda Annabi Musa ya zo da hannu da sanda, kamar yadda Annabi Isa ya zo da warkar da kutare da ainihin makafi. Suka ce ina naka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? A cikin suratul Ankabut ya ce wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ce wa qalu, suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba saukar da aya gare shi daga wajen ubangijinsa ba? Me yasa kamar da aka aiko wa Musa da Isa da sauran annabawa, kamar da aka aiko wa Annabi Salihu nakatu taguwa, ina naka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ka ce musu innamal ayatu inda Allah, ka ce musu aya irin wannan wajen Allah yake. Wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ba komai bana cikin ku face mai gargaɗi ne bayyananne, mai bayyana gargaɗi gare ku. Sale ya ce awalam yakfihim, ashe bai ishe su ba ne cewa anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim bima ma awalam yakfihim aya kenan ko shine ma'anar ayan kenan. Ashe bai ishe su aya ba cewa mun saukar zuwa gare ka littafi kana karanta musu? Alkur'ani bai ishe su aya ba? Alkur'ani shine babbar ayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayan da aka kalbalanci duk duniya da shi. Sun kasa facing wannan challenging. Ayan da Allah ya ce ko da mutane da aljanu sun hadu a su kawo irin shi ba za su iya ba, ko da suna taimakekeniya da junansu. Ayan da baya tsufa saboda karatunsa, yawan maimaita shi bai tsufar da shi, baya kodewa. In kana jin karatunsa A bakin wani sai ka nuna kamar kai ka iya karatun ba. Kamar jiya jiya ne aka sauka da ita. Littafin da yi shekara 1440 da wani abu a bayan kasa, amma ana karanta tana da kyau. Wannan bai isa aya ba, ya ishe su aya. Don haka ya zo da hujjoji bayyanane akan gaskiyar abin da ya zo muku da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So haka me yake hana ku imani? An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah yake tambayan sahabbai cewa waye a cikin mummunai wato ya fi ku wato imani, wato ya fi yarda, wato aka fi yarda, ya fi ku yarda wajen imani. Sai suka ce mala'iku. Sani ya ce ba mala'iku ba ne, ai mala'iku ai dole su su yi imani, domin wahum inda rabbihim, saboda suna tare da ubangijinsu. Sai suka ce al'anbiya, ai annabawa ne. Annabi ya ce su ma ai su ma annabawan dole su yi imani, domin wahayi yana sauka zuwa gare su. Sai suka ce to mu, suna ishara zuwa kansu su sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce a ai kuma dole ku yi imani, domin ina tare da ku. Duk abubuwan da yake a gaban Qur'ani yake sauka, kuna gani kuma abubuwan da nake yi ba ku ba ne. Ya ce waɗanda suka fi imani su ne wasu mutane za su zo bayanku, sun tarar da littafin Alkur'ani, sun yi imani da shi da abin da ke cikinta, sun ji labari na, ba su gani da ido ba, amma sun imani da ni. Su ne waye kenan? Al'umman bayan sahabai kenan, har zuwa kanmu. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Kaga wanda bai imani da manzon Allah ba, bai imani da Alkur'ani, bai imani da Allah ba, ya hasara. Mu ne masu imani na tsada, alladhina yu'minuna bil ghaibi kenan, wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. An gaya mana akwai wuta, mun yi imani. An gaya mana akwai aljanna, mun yi imani. An gaya mana akwai manzon Allah, ba mu san shi ba, mun yi imani. Alhali wasu ma sun yi rayuwan tare da manzon Allah, ba su yi imani da shi ba, sun karyata shi. Wasu kuma sun yi imani amma munafince, suna imani da baki amma zuciyarsu kuma yana nuna sabanin haka. Munafikai kenan. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Don haka me yasa ba ku imani da Allah ba? War rasul yad'ukum, alali manzo yana kiran ku, lituminu bi rabbikum, akan ku imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, kuma alhali hakika an riƙe alkawuranku. Wani alkawari kenan?
Alkawari Allah ya faɗi cikin Suratul An'am, cikin Suratul Ma'ida ko? Akwai da Suratul Ma'ida, akwai a Harafi. Araf ne ko? Na'am.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلون أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Wani alkawari yana tare da kowane dan adam, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa ya riƙe alkawari a gaban Allah kafin ya zo duniya kenan. Ai shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai kowane mutum an haife shi ne akan fitra ta musulunci. Kullu mauludi yuladu ala fitra wa abawaihi yahudanihi aw nasaranihi aw majusani. Kowane abin haihuwa, kowa ya haife shi, ko wanda ya fi kowa kafirci a duniya ne ya fi wani yaron, to musulmi ne. Sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahudi in a gidan Yahuda aka haife shi, ko an yi masa tarbiyya irin ta Yahuda, au nasaranihi, ko su mai da shi ba nasari in a gidan nasara aka haife shi, gidan Kiristoci kenan, ko gidan majusa masu bautan rana, masu bautan gumaka, amma musulmi ne. Shi yasa da in yaro ma wanda bai balaga ba ya mutu, ai musulmi ne, kuma musulunci zai tashi, domin nauyi bai fara hau kansa ba, bai zama almukallafin ba, ba ɗora mai nauyi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an daga alkalami akan mutane guda uku. Rufiyat al-aqlam ala thalathin. An daga alkalami akan mutane uku, bi ma'ana ba a rubuta musu zunubi. Shi ne ma'ana an daga alkalami. Na farko, manzon Allah ya ce yaro ƙarami a sai lokacin da ya zama baligi. Suka duk abin da yaro ya yi ba za a rubuta mishi komai ba. Shi yasa akwai saɓanin malamai wajen azumin yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wa ake ba ladan? Shi yaron ake ba ladan ko iyayen? Saboda wasu na cewa ana ba iyayen ne suka sa shi. Wannan shi ya fi inganci, saboda wata rana wata mata za ta tafi aikin hajji da ɗanta ƙarami wanda bai balaga ba. Sai ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa aikin hajji za ta shi, sai sai nuna wannan yaro, shi ma wannan yaro akwai aikin hajji a kansa. Sai Annabi ke nuna mata cewa in ya je yi aikin hajjin, ladan yana gare ki. Kaga kenan yaron da bai balaga ba kenan in yayi aikin alkhairi ana ba wanda ya sa shi yin aikin lada, ko uban ko uwar. A kwadaitar da su yin azumi yana da kyau, a kwadaitar da su yin sallah. Amma zuwa sai ku umarci 'ya'yanku da sallah idan suna 'ya'yan Wata 7. Shekara 7. Ku umurce su da sallah in sun kai shekara 7, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai zama wajibi a kansu ba. Amma ku duke su idan suka ƙi yin sallar idan sun kai shekara 10, sannan kuma ku raba su wajen yin bacci, wajen kwanciyar su. ‘Ya'ya maza da mata kenan. Da zarar sun kai shekara 10 suna bacci a kwanciya a wuri ɗaya, sai a raba su. Ko da daki ɗayan ne, amma wajen kwanciya ya zamanto na kowa daban-daban. Wannan shine karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan yaro ya kai shekara 7 ma ana iya gwada shi da yin azumi. Tunda an ce sallah ma ya kai 7, amma gwaji ne. In ya kai 10 kuma to a rinka sa shi yin azumi. Shi ne malamai suna cewa yana nuni kenan balaga yana farawa kenan a wasu yara daga shekara 10. Saboda haka musulmi ne aka haifi yaron kowa, domin kowa ya zo da wannan alkawali cewa idan ya isa duniya zai yi wa Allah ta'ala da'a, ba zai bauɗe ba, ba zai karkace ba. Shi ne Allah ke cewa kar ku zo ran tashin kiyama ku ce ba ku san da wannan alkawarin ba, domin Allah zai tambaya. A suratul An'am, Ma'ida kuma ya ce, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na." Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ni'imar Allah wanda ya ni'imta kanku, da alkawalinsa wanda aka alkawalta muku da shi. Lokacin da kuka ce mun ji kuma za mu yi da'a. Kun ɗauka kalmar shahada kuma kun ce kun yi da'a. Ashe kowa ya zo duniya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake so ma a koma da shi da kalmar. To wannan wa qad akhadha mithaqakum. Alhali Allah ya riga ya riki wannan alkawari naku da kuka yi tsakaninku da Allah, cewa za ku yi imani da shi. To me ke hana ku yi imani bayan kun riki alkawari? In ji Allah. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin, ko? In kun kasance masu imani. Na'am, huwa alladhi.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Huwa alladhi, kuma shine dai Allah wanda yunazzilu ala abdihi, wanda Allah da ake nema ku yi imani da shin nan fa. To shine ya saukarwa bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine bawan Allah. Ba sunan da manzon Allah ya fi so a kira shi kamar a ce mishi bawan Allah. Allah ma da ya aiko shi, mahalicinsa, shi ma ya kira shi bawan Allah a wurare daban cikin Alkur'ani, kamar da ya kira shi a nan ma. Shine wanda ya saukarwa bawansa ayoyi bayyanannu, hai hujjoji wadiha, wato hujjoji bayyanannu, wa dala'il, da kuma dalilai. An saukar kan kun sani, kun gani. Allah ya saukar muku da aya Alkur'ani, linukhrijakum minaz zulumati ila nur. Allah da mun fitar da ku daga duhu, dufai, ila nuri, zuwa aske. Akwai wani abun lura, an ce zulumat, To yawa kenan, jami'i ne, plural ne wannan zulmat na zulmu. Amma aka zo nur kuma aka sai zo da guda ɗaya, aka ce dufai zuwa ga aske guda ɗaya. Hikiman saukar da Alkur'ani, dalilin saukar da Alkur'ani don ku fita ne daga duhu zuwa haske, ko daga dufai zuwa haske. Kamar yadda Allah ya faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon suratul Ibrahim, kitabun anzalnahu ilayka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ce kitabun, bi ma'ana wannan littafin kenan, anzalnahu ilaika, mun sauka da shi zuwa gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Dalilin saukar da shi zuwa gare ka shine don ka fitar da mutane daga dufai zuwa haske. Kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duniya baki da tana cikin duhu. Bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara wajen 600 da wani abu da 50, ba wani annabi. An yi fataran annabta. Saboda haka duniya ta take komawa cikin duhu inda take, musamman mun Larabawa. Bayan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, su ba sake samu wani annabi kuma ba cikinsu. Don haka ba mai cewa a bari, ba mai cewa a yi, sai abin da aka ga dama, sai son zuciya. Suka ga mutum sai mai da mahaifiyarsa matarsa ma. Ko ‘yarsa, ko kuma kamar yadda ake yin gado na dukiyar da mutum ya mutu, to haka ma ake gado matarsa. Mata sun zama abin gado kamar dukiya. Rayuwa sai ya koma irin ta dabba, ba bambanci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai aske duniya da hasken Alkur'ani. Shi yasa da manzon Allah ya zo, Allah ce wala tankihu ma nakaha ba'ukum minan nisa'i ila ma kad salafa. Kar ku aure abin da iyayenku suka aura na mata sai da abin da ya wuce a baya na lokacin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An mai da ku mutane kenan. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa khalatukum ko wa banatul akhi wa banatul ukhti. Aka kawo dangin matan da aka haramta. Alta an haramta muku auren uwayenku mata, an haramta muku auren 'ya'yanku da kuka haifa na cikinku, an haramta muku aurar ‘yar uwar mahaifiyarku ko ‘yar uwar mahaifinku, shakiki ko li'abbi ko li'ummi, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko uba suka hada ko uwa kadai suka hada, duk an hana. Da banatul akhi, diyar matan ɗan wanka, ‘yar ɗan wanka namiji ko ‘yar ɗan wanka mace, ‘yar wanka kenan ko ‘yar ɗan wanka ko 'Yar 'yar'uwarka, domin su ma 'ya'yanka ne, duk an haramta. Da uwar da ta shayar da kai nono, ko ba ta haife ka ba. Wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min ar-rida, da yar uwar ku na shayarwa, ba mahaifiyarta ba ne ta haife ka, amma kun sha nono da ita ma haramta. Da matan ɗanka, amma ɗan da wanda yake ɗan cikinka ne, ko da agola. Agola shi ne diyar mata, ‘yar matanka wanda ka aura, allati dakhaltum bihinna, in ar ka riga ka yi jima'i da wannan uwarta. Amma wa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Ma ku kun yi dukuli da uwar ba, to babu laifi. Kana neman uwar ne ka aura, sai ga diyar yar ta zo, suka ce, "A to na fasa, ita yar nake so." Duk ya halatta ko? Matuƙar ba riga an daura aure an yi dukuli da uwar ba. In ka yi dukuli da uwar kuma yar ta zama yarka, ta haramta gare ka. Sannan wa an tajma'u bainal ukutaini, ko wa raba'ibukum allati fi hujurikum wa halahilu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma matar ɗanku, ɗan cikinka, to matarsa ita ma ta zama haramun gare ka. Sai ce wa an tajma'u bainal ukutayn illa ma qad salaf. Kuma an haramta ku hada yar uwa biyu ku aura. Ka auri uwa, ka auri kanwan, duk suna gidanka a lokaci guda, wani haramun ne. Amma a lokuta daban-daban ya halatta. Wataƙila kana aurar da yar ne, sai Allah ya kawo mata rasuwa, kana iya aurar kanwan. Haka ya tabbata lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajen Sayyidina Usman kenan. Shi yasa ake kiran shi Zuraini ko Zunuraini. Amma su zo su yi kishi da juna, ya da kanwa, wannan haramun ne a addinin Musulunci. Wannan dabbanci kenan, jahiliya kenan. Musulunci ya haramta wannan. Kaga hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kenan. Kuma shi ne ya zo ya sake ba mata 'yancinsu, suka samu 'yanci. Da ana hana su gado ma. Idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya maza da mata, to mazajen kawai sai su kwashe dukiyan, mata sai su yi haƙuri. Ba a mai da mata bakin komai ba sai zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki yanzu, wai matan suke neman 'yanci kuma, bayan Musulunci ya riga ba su 'yanci. Zuwa manzon Allah ne fa Allah ya gawa cewa mene, lirrijali nasibun.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Na'am. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Mazaje suna da kaso na abin da iyaye biyu suka mutu suka bari, uba ko uwa. Namiji ana ba shi kason shi na kaso na gado. Walin nisa'i, mata su ma suna da kaso na abin da iyayensu biyu suka mutu suka bari, uba ko uwa. Mimma qalla min aw kathur. Allah ya ce gadon nan abin da uba ya mutu ya bari yana da yawa ne ko dan kadan ne, dole sai an kacaccala wa kowa abin da mutum ya bari ya bari. Kadan ne ko mai yawa ne, nasiban mafruda, rabo yanke. Allah kuma ya riga ya raba ya ba kowa.
Ba abinda abu biyu ne Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya raba kayansa. Allah ya riga ya raba gado da kansa ya raba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ya riga ya baiwa kowane mai hakki hakkinsa. Don haka la wasiyata lil warisi, babu wasiya ga duk wanda yake da gado wanda ba za a yake da wasiyan ba. Duk wanda yake da gado a cikin dukiyanka, to ba za ka yi wasiya cewa in ka mutu a bashi kaza ba, saboda Allah ya riga ya ba kowa hakkinsa. Karka ce ai na mutu a ba wani ɗana wani kaza, wannan wasiya ba za a aiki da shi ba. Ina cikin wasiyan da ba za a aiki da shi ba, domin Allah ya riga ya ba kowa kasonsa. Kawai sai dai a raba a bashi kawai, ga rabonka da Allah ya baka gashi nan. Ya'ya suna da nasu kaso, mata tana da nata kaso, uba yana da nashi kaso, yan uwa suna da nashi kaso. Kuma wani yana tare wani, idan wannan yana nan wannan bai zai ci gado ba, wannan yana nan wannan bai zai ci gado ba. Sai dai akwai wayanda suke farilla su dole sun ci gado, ba abin da yake hana su ci. Shine uba da uwa, mata da yaya, ba su ne farillai ba. Duk wani gurmuzu wayan nan to suna da kasansu, sauran kuma sai su biyo baya. Akwai kaka, amma akwai uba fa, uba ya tare kaka kenan. Idan uba mutum na nan, kakansa na nan, shi kuma ya bar duniya. Kaga kaka yanzu shi magaji na ba zai ci ba tunda uban na nan. Amma baya nan fa ya koma bi manzilatil abu kenan, shi kuma zai koma matsayin uba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa Annabi Muhammad sai kakar mutum shi ma ubansa ne. So ga wannan wasan da ake na jika da kaka, wannan al'ada ne, amma musulunci babu shi. Ina wata an fahimta. Qur'ani ya tabbatar da wannan ko? Da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim zai haifi waye?
ومن ورائه إسحاق. قالت يا وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Da wani aya ne malamai suka ce lallai jikanka ɗanka ne. Ina wata an fahimci wannan. Ba abokin wasanka ba ne kenan. Kamar yadda babanka ba abokin wasanka ba ne, to haka ma kakanka ba abokin wasanka ba ne. Ko abokin uban mutum abokin wasan shi ne? Gari ba abokin wasan shi ba ne ko? To haka abin yake. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Ibrahim cewa zai haifi da Ishaq. An gane ko? Sai ce bayan Ishaq kuma sai Yakub. Kaga an hada da uba da jika, da ɗa da jika a matsayi guda kenan. Allah ya sa mu dace. Don haka Allah ya ce shi ne ya saukar zuwa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aya don ya fitar da ku daga duhu zuwa haske. Muna bayana kan hasken da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai hasken, akwai dufai na jahilci. Shi yasa aka amfani da shi a matsayin plural, shi duhu dai. Domin jahilci ma duhu ne. Ko Hausawa ma suna cewa Rashin sani ya fi dare duhu, ko ba haka ba? Duhunsa ma ya fi na dare. Kaji fa. Kafirci ma duhu ne. Shakka, mutum yana shakku abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi a cikin zuciyarsa, shi ma duhu ne. Munafinci duhu ne, da sauran sabon Allah. Shi yasa Allah ce dan a fitar da ku daga dufai. Kuma duk wayannan dufan cututtuka ne wanda ke damun zuciya. Jahilci ciwo ne mai zaman kansa, kuma cikin zuciya yake. Kafirci ciwo ne, kuma kafirci ciwo ne, kuma cikin zuciya yake. Munafinci ciwo ne, kuma cikin zuciya yake. Maganin wannan duka shine Alkur'ani da aka saukarwa Annabi Muhammad. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزد الظالمين إلا خسارا.
Kuma cikin suratul Fussilat Allah ya ce huwa alaihim huda wa shifa.
والذين آمنوا والذين آمنوا وعملوا
لهم هدى وشفاء.
نعم.
وهو عليهم الأمر.
ولا
To Allah ya samu dace. Da Allah yake bayana kan Alkur'ani mai girma a cikin suratul Fussilat, sai ce shi Alkur'ani shiriya ne da kuma waraka ga masu imani, amma a wajen kafirai makanta ne, domin ba abin da za su iya gane a cikinsa. To ya kamar da ayan da Allah rama ya ja yanzu a cikin suratul Isra'i, Allah ce muna sassaukarwa min alkur'ani, daga cikin Alkur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka, wani irin shifa'un ne lima fi suduri, ko yana warkar da abin da ke cikin zukatan mutane na jahilci, na kafirci, na munafinci, na kowane irin cututtuka, wanda Allah ya ce wa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zukatansu akwai wani irin cuta, wani irin ciwo, sai Allah ya kara musu cutan. Allah ya raba mu da cututtuka. Ina ashe Qur'ani shi yake warkar da wayannan magungunan cututtuka, shi sa Allah ya kira shi haske. Saboda haka don ka fitar da mutane daga duhu, daga dufai, ila nuri, zuwa ga haske, hasken imani. Kenan haske da ake buƙata a gare ka guda ɗaya ne kawai. Shi yasa shi bai ce anwar ba, anti nur shine musulunci, imani kada ake buƙata gare ka. Wanda yake jahili ya bar jahilcinsa ya zo ya imani, wanda yake kafiri ya bar kafirci ya yi imani, wanda yake duhun munafinci ya bar munafinci ya zo ya ba da gaskiya. Ba abin da yake maganin wayana sai Alkur'ani. Ina ba ta an fahimci wannan. Manzo ya ce in Alkur'ani bai warkar da kai ba, to menene zai warkar da kai? Duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba daga ciwo, ba zai warkar da shi. Tana warkarwa ko cuta na zahiri, ciwon kai ne, zazzaɓi ne, menene, duk Qur'an na maganinsa. Don haka ba abin da Alkur'ani bai warkarwa.
Da na zahiri da na batin, duk Qur'ani yana warkarwa. Linukhrijakum, don fitar da ku daga dufai zuwa haske. Wa inna Allah, kuma lalle Allah, bikum, game da ku, la ra'ufur rahim, mai tausayi ne, kuma Allah mai jin kai ne gare ku. Ai Allah wajen sauka da Alkur'ani mai girma da aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan shirar da mutane ba ƙaramin ni'ima ba ne. In ba kan Allah ya ga dama, sa waye gari kawai ba ya ko da kowa ba, kuma a je lahira ya tuhume ku cewa me yasa baka yi abu kaza ba. Amma aiko da manzo da saukar da Alkur'ani sai zama an yanke ma kowa uzuri. Ba da maka ce ma ja'ana min nazir, wani mai gargaɗi bai zo mana ba, babu shi. Manzo ya riga ya zo, kuma ya zo da alkitab, littafi Alkur'ani. Abin da ya rage mana kawai shine imani. Wa aminu bihi khairul lakum, ku yi imani da shi shine alkhair gare ku. Allah ba mu ikon yin imani. Wato irada na Allah subhanahu wata'ala, komai yana da manufa. Shi ma Allah yana da irada. Irada fa na Allah na yin halittar mutum da aljani shine dan abota masa fa, ba dan komai ka zo duniya ba. In ka samu kanka a duniya don ibada ne, don ka bauta wa Allah ne, Allah ya halce ka. Shine manufar Allah na yin halitta. Kamar yanzu kai ka je wani wuri da wani mission, za ta yi me mission ɗinka na zuwa nan, ka ce abu kaza ne, ko ka ce na zo makaranta, na zo neman ilimi, ko na zo yin abu kaza. To mission na Allah na yin halittar mutum da aljani don abota masa ne, ba ka yi ce ba?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci aljani ba da mutum ba sai don su bauta mini. Shine dalilin yin halittarsu. Sai zama da suka ce ma'anar bautan nan shine komai za ka yi a matsayinka na ɗan adam ko aljani, ka yi shi kamar yadda Allah ya ce. Ko me za ka yi, ka yi shi, shine ibada, shine bautar. In za ka yi noma ne, akwai yadda Allah ya ce a yi noma, an karantar. In kiwo za ka yi, akwai yadda ake yin kiwo. In bacci za ka yi, akwai yadda manzon Allah ya koyar da yin bacci. In ka farka daga bacci, akwai abin da Annabi ya ce ka faɗa. In ka zo shiga gida, akwai abin da Annabi ya ce ka faɗa. In za ka sa riga, gashi nan. In ka ji dan wanka musulmi, abin za ka faɗa. In kafiri ka ji da shi, ga yadda za ka faɗa. Kenan ba barka cikin duhu ba kenan a matsayinka na mutum. To wannan shine ibadan, shine bautar. Komai ka yi shi kamar yadda Allah ya ce a yi, to ka bauta wa Allah kenan, baka bi son zuciyanka ba kenan. Kuma shi sa Allah ya turo annabi Muhammad, shine annabi mu na ƙarshe. Mu ba za a tambaye mu akan Annabi Musa ba, ba za a tambaye mu akan Annabi Isa ba, ba za a tambaye mu akan Annabi Salihu ba. Wanda za a yi mana tambaya kai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce idan aka sa mutum a cikin kabari, za a yi masa tambaya cewa ma za ta kulu li hadha ar-rajul alladhi jaa bil Qur'ani wal Islam, me za ka fada dangane da wannan mutumin nan wanda ya zo da musulunci da Alkur'ani? Wani mutum kenan? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ana so ka faɗa abin da ka sani game da manzon Allah a cikin kabari. Kaga ba za ta tambaye ka game da kowa ba fa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine annabinka. Amma an ce abi annabi Muhammad, sai ga ganin laifin mutane, ko ba haka ba ne? Sai wai komai a ce sai an koyi da annabi Muhammad. To kar ka yi koyi da shi, ka yi koyi da wanda ka ga dama. Duk ranar za a tambaye ka game da annabi Muhammad, sai ka faɗa abin da ka ga dama, ka gani ko mala'iku za su bari, za su bar mutum. Mala'ikun Allah ana kiransu zabaniyawa ko? Haka Allah ya ce a cikin suratul Ikra, ya ce falyada'u nadiya sanada'u zabaniya. Ko ku kira duk wanda za ku kira ya kare ku. Allah ce mu kuma za mu kira zabaniyawan mu, mala'iku kenan, disciplinary mala'iku kenan ko masu horo kenan, masu yin discipline ɗin dan adam. Kowane dan adam wala zabaniya guda da ya ishe shi, balle suna da yawa, ba wanda ya san adadin su. Duk abin da ake buƙata na kayan yaki suna da shi, suna da bulala. A ta bulala wannan, idan hukuncinka na a yi ma bulala ne, shi ne za su yi maka. Allah ya kare mu da bulala mala'iku. Domin Allah aka Allah ya ce ko wa kaifa idza tawaffatuhum malaikatu yadribuna.
وكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم فذوقوا عذاب الحريق.
Na'am. Suratul Muhammad fa. Allah ya ce wa kaifa, yaya lamarin ku zai kasance in ba ku yi imani ba, iza tawaffatuhum mala'ikatu, lokacin da mala'iku masu karɓan rai suna karɓan rai, ko yadribuna wujuhahum, wasu kuma mala'ikun suna dukkan fuskokinsu, wa adbarahum, da kuma bayyakinsu. Wanda bai yi imani ba, lokacin da mala'iku suna dukkan fuskan da baya, me zai zama halin mutum? Wa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'al wildana shiba. Yaya halin ku zai kasance in kuka kafircewa Allah ran da ake mai da ƙananan yaro ya zama mai furfura? Kan wahala ya zo, wahala kenan. Yaron da bai san furfura ba, furfura ya furta masa, ya nuna wahala, ba ni'ima ba ne, wahala ne. Allah ya kare mu. Saboda haka Allah mai tausayi ne ga bayi. Aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani babban ni'ima daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala wanda ya yi wa dan adam da aljanni. Shine wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim kenan. Na'am. Wa ma lakum.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Na'am. Allahu akbar. Allah ce wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Me ya same ku ne da ba za ku ciyar cikin dokar mara Allah ba? Me ya hana ku ciyarwa don dokar mara Allah?
don sa addinin Allah ya ci gaba. Me ya hana ku? Me ke hana ku? Ana bukatar ku ciyar, ga watan ciyarwa, ga watan sadaka. Me ke hana ku yi? Sai shaidan. Saboda shaidan ne yake hana ciyar, shi yake hana, shi yake cewa in ka bayar za ka talauce. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil ma'ruf wa ya'murukum bil fahsha. Subhanallah. Shaidan yana umurtan ku na talauci, alkawarin talauci yake muku. Zai ce dukiyanka zai kare, amma kuma lokaci guda kuma zai muku umarni ku zo ku aikata alfasha. Idan ana neman fi sabilillah, sai ka nemi naira 50 wanda ya tsufa ka bayar. Amma idan ana biki, sai ka je ka banki a canza maka mint. Ko ba haka ba ne? Har mamako ma ake jefawa, wani ma bundle din ma yake jefarwa, saboda a yada shi a wani wuri. Kaga wannan aikin shaidan ne wannan. Ya yi muku alkawarin talauci wajen taimakon addinin Allah, amma wajen alfasha kuma ya ce ku zo ku aikata, babu komai. Alhali walillahi mirasu samawati wal ardi. Allah ya ce shine mai gadon sammai da kasai. Don haka, la yastawi minkum, Allah ce ba zai zama daidai ba a cikinku, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, wanda ya ciyar kafin fatahu Makka, a lokacin da musulunci yake cikin tsanani kenan, lokacin da musulunci yake bukata a taimaka masa kenan, shine kafin fatahu Makka. To Allah ya ce wayanda suka ciyar a wani lokacin kuma suka yi yaki, ba daidai ba ne wajen lada da daraja da ɗaukaka daga waɗanda suka ciyar min ba'di fatihi wa qatalu, da wanda suka ciyar a bayan fatahu Makka kuma suka yi yaki. Wanda suka ciyar kafin fatahu Makka, kafin Makka ya zo hannun musulmai kenan, kafin Makka ya dawo karkashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zama Makka shine ke, manzon Allah shi ke controlling, musulunci yake controlling ragaman mulkin Makka. Domin da Makka hannun kafirai take, su ne manya-manyan shugabannin. Musulunci ba shi da ta cewa. An kai ana yin dawafi ga gumaka a ɗakin Ka'aba, ba isa a taba shi ba, saboda musulunci bai zo hannun musulmai ba. Kafirci ne yake controlling ɗinta. Manya-manyan kafirai da kuke jin sunayensu, su ne shugabannin Makka a lokacin. Kaga lokacin musulunci yana bukatan taimako kenan. To wayanda suka ciyar a nan lokacin kuma suka yi yaki, Allah ya ce darajansu da ladansu da daukakansu ba ɗaya yake da wanda suka ciyar bayan Makka ya zo ya dawo hannun musulunci ba, kuma suka yi yaki din. A shekin lokacin da musulunci yake bukatan taimako sai ka taimaka, ba karamin daukaka zaka sama wajen Allah ba. Ba wai ayan ya gama aiki a can bane, har yanzu tana tana aiki. A lokacin da musulunci yake neman taimakon gaggawa, to ka taimaka. A ce kai ne farko wanda ka kawo taimakon ka wajen, gudunmawan ka wajen, to ladan ka ba zai zama ɗaya da wanda suka zo bayan An riga an share wa musulunci hawaye ba, ba zai zama ɗaya ba. Amma Allah ce kowannensu a'azamu, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu, amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kowannensu, dukansu su biyun, Allah ya musu alkawarin lada, kyakkyawan sakamako, amma na wayancan yafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba hadawa. Kaga tun nan Allah yana ta maganar, kaga nan ba yi maganar sallah ba fa, ba yi maganar zakka, azumi ba fa. Me ake ta magana kai? Dukiya, taimakon addinin da dukiya. Domin mai dukiya ne ke iya ciyarwa, sai da dukiya za a iya gina masallaci, sai da dukiya ne za a iya sa shimfiɗa a masallaci, sai da dukiya za a iya sa aski a masallaci. Ana so a yi sallah cikin nishadi, ba wai ka zo kana sallah amma kuma ba ka cikin nishadi ba. Ana so a yi sallah cikin natsuwa. Allah ya samu dace. Allah ba da ikon taimakawa. Allah ya yabi masu ciyar da dukiyoyinsu. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci akan suna son abincin, ba wanda mutum bai so ba. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mutum ba zai samu ladan ciyarwa ba fa, sai ka ciyar daga cikin wanda ka fi so a cikin dukiyanka, wanda kake so, ba wanda baka so ba. In riga zaka ba wani wanda ranka na son shi, ka ba shi, ba wanda ya gama yagewa ba. Idan abinci zaka ba mutum wanda kai ma kana cin irinsa, ko baka cin irinsa, amma mai kyau ne kuma halal. Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, yana da wani gona. Wannan gonan cikin gonakinsa ba wanda ya fi so sai wannan gonar. Sai aka saukar da wannan aya a cikin suratul Ali Imrana. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya Rasulullah, dangane da wannan ayan da Allah ya saukar, ina da wata gona mai suna Bayruha ko? Shine mafi soyuwan gona na, ba wani gonan da na fi so kamar sa. To na bayar da shi fi sabilillah. Yanzu na damka wannan gona a hannunka, duk abin da ka ga dama ka yi da shi, ya Rasulullah. Kun ga masu zartar da aya kai tsaye kenan. Wannan shine imanin fa, babu ta biyu kenan. Wannan shine aka kira imani, ka gaskata Allah. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum, ko? Da mutane za su gaskata Allah, to da ya zama alkhairi gare su. Gaskata Allah, gaskata alkawarin Allah subhanahu wataala, to duk wata matsaloli da ake ciki za a fita ciki. Allah ka yi mana maganin matsalolinmu. Na'am. Man zallazi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Na'am. Allah ya ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Waye wannan wanda zai ba Allah rance, rance kyakkyawa?
Shine ciyarwa cikin ɗaukar kalmar Allah kenan. Taimaki Allah da ainihin dukiyoyinku. To kuma kuna rance kenan. Allah zai saka muku, zai biya muku da lada. Sai ya ninka masa. A wani wuri sai fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai ya ninka masa ninki mai yawa. Shine Allah ya faɗa a Bakara: masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Ninkin farko 700. In ka ba da naira 10 ma 700. In ka ba da 1000, 700. In ka ba da miliyan 10, 700. Farko kenan, ninkin farko kenan. Daga nan sa zo ana ninka shi gwargwadon miliyan 10 ka, a yi maka ninki da abin da ya dace miliyan 10 da ka bayar. A ninka shi zuwa daidai 1000 da ka bayar. A ninka shi zuwa daidai naira 10 da ka bayar. Saboda abin da yake wajen Allah baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Allah ce abin da yake hannunku yana karewa. Komai yawansa wata rana babu. Amma abin da yake wajen Allah shi ne ke wanzuwa, ba ya karewa. Allah shi yake da shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ganiyyul hamid. Ko? Haka Allah ya ce ko? Allah ce, ya ku mutane, ku dukkan ku mabukata ne a wajen Allah. Ku Allah shine mawadaci, mawadatacce kuma gwadadde. In yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Allah sai in ya ga dama sai ya tafiyar da ku cikin sakan ɗaya, sai ya zo da wasu sabon mutane ya zuba bayan kasa. Idan kun taimakon addinin Allah, sai Allah ya kawo wasu. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum kenan. In kuka juya baya, sai Allah ya canza wasu mutane wanda ba ku ba, sai su taimaka. Allah ya ce ya tafiyar da ku ya kawo sabon mutane, ba abu ne mai wahala wajen Allah ba, abu ne mai sauƙi. Don haka Allah ce ku ba Allah rantse. Abin da zai gaskata wannan shine ku aiwatar, kar ku zama kamar Yahudawa. Kun ga Yahudawa, Allah yana shaida irin wannan, sai suka ce, "Ashe ubangijin ku din ma ashe talauci ya dame shi, yana neman rance." Kaga su masharanta ne. Suka ce, "Yadullahi maglula." Ai hannun Allah a kame yake kenan. Insha Allah ya ce, "Bal yadahu mabsutatani yunfiq kaifa yasha." Ko? Hannaye biyu na Allah ta'ala budaddu ne, kuma yana ciyar da yadda ya ga dama. Ai dukiyar na Allah ne, shi ya sa ku wakili a kan kamar da muka faranta a farkon surat, farkon karatunmu. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ku ce daga dukiyan da Allah ya dora ku a matsayin wakili. Ku wakilin dukiya ne. Ai akwai wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai ba da tsoro cewa akwai wani shi dukiyansa ne a hannunka, kai baka sani ba. Maimakon a bashi, sai a mika maka, a mika ma wani don ya dinga zuwa wajenka yana karɓa. Duk ranar da ka hana shi ko ka yi masa bakar magana, To ƙarshen wannan dukiyan ya zo kenan. Sai Allah ya anshe shi a wurinka, sai ya mika shi zuwa ga wani, zai ringa zuwa wajen wancan yana karɓa. Babu abin da Allah baya yi. Ina wata an fahimci wannan. Shi yasa Allah ya ce ka faɗa magana mai kyau, alkhairi ga wanda ya zo ya nema a wajenka, ya fi kai mai gori. Kar kai mai gori. Da muka yi baka san cewa watakila dukiyansa ne ba, ya zo yana nema ka bashi ne, ka gutsara mishi. Kai an sa ragaman dukiya a hannunka ne, amma asalin nashi ne, baka sani ba. Don haka wakilai kuke. Allah samu dace. Don haka ku ba Allah rance, rance mai kyau, sai Allah ya ninka muku ninki mai yawa. Kuma Allah zai ninka, walahu ajrun kabir ko karim. Kuna da lada mai karimci a wajen Allah subhanahu wataala. Abin da mun kanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafi mana. Na'am. Bismillah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya ne? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Guda uku, Allah ya sa mun sani. Wanda? Ok, bai fidda zakkan fidda kai ba. Na'am. Na'am. Tambaya na farko, menene hukuncin wanda ya yi azumi bai fidda zakkan fidda kai ba ko? Haka ne? Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Hukuncinsa ya saba wa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, matukan Allah ya hore masa ya ƙi yayi. Amma idan Allah bai hore masa ba, ba komai. In Allah bai hore masa ba, ba komai. Idan kuma ya makara bai cire ba har aka sauko idi, to dai zai ba da shi, amma ya zama sadaka, ba zakkan fidda kai ba. An gane ko? Don haka kenan wanda ya yi shekara 2 ko 3 baya cire zakkan fidda kai, kuma yana da hali, ba wai ya rasa ba ne, to zai ba da amma a matsayin sadaka. An gane ko? Eh, idan yana da shi kenan. In bai da shi kuma, to wannan kuma sai ya tari gaba, sai ya fara fitarwa daga wannan shekara insha Allahu. Allah ya ba mu dacewa. Na'am. Waɗanda za a ba su zakkan fidda kai, za a bai ma ainihin wato makwabta ne mabukata. An gane? Makwabtanka mabukata su suka fi cancantan ka ba su zakkan fidda kai. Idan ka rasa wanda za ka ba su kusa da kai, to yanzu sai ka tura masallaci. Masallaci sun fi sanin membobin waɗanda za a karkasa a ba su. Allah ya ba mu dacewa. Na'am. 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 Na'am.
Shin mutum yana iya barin wasiya bayan ya mutu, ya ce a cikin dukiyarsa a cire a yi wani aikin alheri da shi bayan ya mutu?
Eh, tambayan kenan?
Nan baya cikin gado.
Na'am.
Shi malam ya mutum yana iya haka ya
Shin mutum yana iya ba da wasicin cewa daman wasiya ai galibi bayan na mutu ne? An gane?
Don haka kenan mutum zai iya ba da wasiyan cewa a ɗauki wani abu na dukiyansa a yi aiki kaza na alkhairi, zai iya yi, amma da sharaɗi kar ya wuce ɗaya bisan ukun dukiyansa. In ya wuce ɗaya bisan uku na dukiyansa, to wannan wasiyan ta rushe. Babu ma maganan cewa to a rage a dawo da shi ɗaya bisan uku, a'a, wasiyar kwata-kwatan taɓatacciya ce. Allah ya ba mu dacewa. Na'am, alaikum salam. Auren zumunci. Na'am? Akan auren zumunci, yana son bayani akan auren zumunci. Auren zumunci ya halatta. Musulunci ya yarda a yi auren zumunci. Matuƙar in wanda za a aura ɗin bai daga ciki ko ba ta daga cikin wanda Alƙur'ani ko hadisi ya ƙirgo daga cikin waɗanda ba zai aura ba ko ba za ta aura ba. Don haka abu ne mai kyau idan an yi shi, yana da kyau. Illa iyaka kar a yi shi a dole. Ya zamana akwai so tsakanin shi saurayi da budurwa. Ina fata an fahimci wannan. Eh, idan aka yi shi tilas ya zamanto auren mugunci. An gane ko? Auren mugunta kenan. Eh, ba zumunta ba. Eh, domin irin waɗannan al'amuran su suke ɓata zumunci. Eh, in dai aka yi shi a dole. Amma in ba a dole ba yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na nan, kamar malam ya ce akwai abubuwa biyu wanda Ubangiji ya riga ya gama rabonsu.
Na'am.
Guda biyu ne ko guda uku? Da gado da zakka da ganima, ko kuma banda ganima, ko ne?
Eh, gaskiya ne. Ganiman yaƙi ma Allah ya raba. Eh, yana daga ciki. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar mutum ne kana da ƙaninka.
Na'am.
Ƙarami ka ɗauke shi.
Na'am.
Har ya zo ya girma. Kuma lokacin tun ka ɗauke shi tun bai kai aure ba.
Haka.
To ka zo ka yi aure har ka zo ka haifa yara.
Haka.
To Allah kuma ya zai ɗauke ranka.
Haka.
To wannan ƙaninka shi ma zai girma ya kamar tare da yaran.
Haka.
Yana da gado?
A cikin dukiyanka? A'a, bai da gado. Illa iyaka shi yasa ake son irin waɗannan a gaggauta yin masu wani abin alkhairi tun kafin mutuwa ta zo. Ka gina masa gida, ka masa aure, ka biya masa kuɗin makaranta, ya kama aikinsa, yana hidiman iyalansa, shikenan. Ka gama masa komai. Ko ba haka ba? Eh, abin da ka mutum ya mutu ya bari kuma wannan na 'ya'yansa ne. In sun ware wani abu suka ce to a baiwa babbanmu, falillahi alhamdu, wannan sun kyautata, wanda galibi 'yan yanzu ba su faye yin haka ba. An gane, babansu ma a ce wani ya kawo shawaran cewa to mu ware ɗan miliyan kaza mana mu gina makaranta da masallaci mu bayar, ladan yana kai masa. Sai wani ya fito ya ce ina, ni ban yarda ba, tun da yana raye bai yi ba, sai mu ne za mu masa, mun fi shi son lada ne? Shikenan. Don haka kowa ya gaggauta ya aikin alkhairi. ‘Ya'ya babban abin da ake so shine a yi masu tarbiyya, a karantar da su, a koya masu sana'a, in sun kai aure a yi masu aure, shikenan. Amma ka zauna ka ce sai ka tara dukiya ma 'ya'ya, to wannan tunanin fa kuskure ne. Saboda kai an tara maka ne? Inda an tara maka kai da yanzu ba sai ka zauna kana ƙoƙarin tarawa ba ai. Amma tarbiyyan da iyaye suka yi maka shine har ka samu nasarar rayuwa. Yanzu kuma kai kake ganin in ba ka tara ma iyayenka ba, ba za su samu, ma 'ya'yanka ba, ba za su samu jin daɗin rayuwa ba. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Eh? Eh, to mu je, bismillah, kai kana abin nan, na'am. Na'am.
Wanda ake bin sa azumi sama da shekara 5 haka.
Sai a lokacin da ya tashi rama, shin akwai abin da zai yi za a rama?
Bin azumi saboda rashin lafiya ko menene?
Rashin lafiya ta sa ya sha azumi.
Eh.
Sama da shekaru 5.
Ba wani abu, idan ya samu daman biya sai ya ci gaba da biya. Ba wani abin da zai yi. Akwai waɗanda suke cewa zai ke haɗawa da ciyarwa, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan bai tabbata ba, hadisan da suka dogara da su ba su tabbata ba. Don haka zai biya ne kawai. An gane ko? Eh, inda gangan ne ya bari, malamai sun samu saɓani, wasu suna ganin zai biya, wasu suna ganin ba sai ya biya ba. Kawai zai ci gaba daga inda ya gano cewa ya kamata ya ci gaba ne. Amma idan rashin lafiya ne, yanzu ya samu sauƙi, zai biya. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shine, ni ne nake da waya Android.
Haka.
Kuma ina da application na Qur'ani a ciki.
Haka.
Shin zan iya shiga toilet da wannan wayan?
Shiga toilet da handset hatsari ne, saboda me na iya fadawa a cikin toilet a yi asara. An gane ko? Eh, amma in ba mutum ya riga da ya buɗe fejin Alƙur'anin ba ne, in dai yana rufe, shikenan na iya shiga da shi. In mutum ya ce ba za a shiga bayi da waya ba, to shi alaramma kuma ba zai shiga toilet ba kenan. Eh? Alaramma ba zai shiga toilet ba. Shi ne ai. Don haka kenan za a iya shiga, amma shiga da shi yana da matsala. Na iya zulle maka ya yi ciki bubub, shi kenan. Kaga an samu matsala. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintinu Allah ka kauda mana. Kowa a nan da bukatunsa na alkhairi ya yi tawassuli da wannan karatu da su malam suke mana, Allah ya biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro ya yi tawassuli, Allah ya kauda masa. Akwai marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Malam da ainihin alarammansa Allah ya saka musu da alkhairi. Suna da bukatu iri-iri, Allah ka biya masu. Allah ka tsare su daga dukkan sharri. Mu ma Allah ka tsare mu ga baki ɗaya. Allah ka ƙara musu ilimi, ilimi mai amfani mai albarka. Allah ka ɗayyaba zuriya. Allah ka ɗayyaba mana zuriyar mu ga baki ɗaya. Allah ka shirye mu, ka shiryar mana da su ga baki ɗaya. Iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da maluman malumanmu da ƴan uwanmu da abokanmu da shugabanninmu da sarakananmu da suka riga mu, Allah ka yafe masu. Mu na baya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.